Kakka bari wayewarka ta kai ka ga zama alladhina yas'auna fi ayatina mu'ajizina, wa'inda ke tafiya cikin ayoyinmu suna buƙatar kasawa. Abin da ya shafi alkitabu was sunna, abin da ya shafi littafin Allah, abin da Allah ya faɗi, abin da annabi ya faɗi, ka zama wayewarka da karatunka na zamani ya kai ka miƙa wuya. Yadda dukiya da yawan dukiya da yawan 'ya'ya baya nuna cewa kana cikin rahama Allah, jarabawa ce. Haka baya nuna yana cikin azaba Allah, jarabawa ce. Haka yawan tara certificate da yawan wayewa baya nuna rahama Allah ce, baya nuna azaba Allah ce, sai da kai amfani da ita. Idan wayewarka bata hana maka ko da yaushe kana masallaci ba, wayewarka bata hana maka in an ce Allah ya ce ka miƙa wuya ba, in an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka miƙa wuya ba, to wayewarka ta yi ma amfani. Kana da wayewa ta duniya, kana da karatu na duniya, kana da shige-shige, ka san jiya, ka san yau, ka san wancan theory da wancan theory da wancan abin da wancan ya faɗi da wancan abin da ya faɗi. Amma in an ce Allah ya ce, komi ya tsaya. In an ce Annabi ya ce, komi ya tsaya. In an ce an kira sallah, kana masallaci. In an ce azumi ne, kana yi. In an ce na nafila ne, kana yi. To wannan shi yake nuna cewa wayewarka yanzu ta zama rahama. Kamar yadda dukiya ita ma, a aya ta gaba Allah zai ba mu labari cewa waɗanda tawwa amfani shine masu ciyarwa. Ya kasance kana da dukiyar amma ba ta sa ka girman kai ba, kana da 'ya'yan amma ba ta sa ka girman kai ba. Dukiyar kana cewa a ɗiba a yi sadaka, kana ba mabukata, kana ba 'ya'yan, ka yi musu tarbiyya ta addini, duk sai su zama rahama gare ka. Haka da dukiya da 'ya'ya da wayewa su ne Allah ya magana a nan. Wani yana Allah ya ba shi yawan 'ya'ya sai ya alfahari da su, wani yawan dukiya Allah ya amfani sai ya alfahari da ita, wani kuma yawan wayewa da yawan karatu na zamani da yawan sanin duniya da yawan sanin yadda ake sarrafa duniya, shi Allah ya hore mai. To duk wanda ka yi alfahari cikinsu ba zai maka amfani ba. Ga Allah ya faɗi cewa za a halatto su cikin azaba. Don haka wayewarka an halatto ka cikin azaba, yawan 'ya'yanka da yawan dukiyarka an halatto ka cikin azaba ranar lahira. Ta yi amfani? Ba ta yi amfani ba. Don haka waɗanda Allah ya ba dukiya da waɗanda Allah ya ba 'ya'ya da waɗanda Allah ya ba wayewa, ku yi ƙoƙari su yi amfani wajen taimakon addinin Allah. Kada ku yi amfani da su wajen cin karo da abin da Allah ya yi umarni.